Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a cikin shirinmu da ya gabata, mun yi bayani akan yadda ake yin kwanciyar mimmiƙe tsakanin ma'aurata. To yau ma insha Allahu akwai siffofin kwanciyar jima'i kala-kala wanda ya kamata mu san su kuma mu rinƙa amfani da shi, ba wai kullum a ringa maimaita abu guda ɗaya ba. Ko kuma idan mai gida ya zo sai dai ki kwanta sharkaf kamar wata katifa ko kuma wani kayan wanki, ya hau samanki ya gama abin da zai yi ya tashi. Matan aure ya kamata a ringa sauya kwanciya da canja salo iri-iri kamar tsotson azzakari da dai sauransu don jin daɗinki da kuma na mai gidanki. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda ake yin kwanciyar gaba da gaba. Yadda ake yin wannan kwanciya kuwa shine mace ta kwanta a kan gadon bayanta ta ware cinyoyinta, shi kuma miji ya kwanta a kan ruwan cikinta suna kallon juna. Amma miji ya ɗan dafa gado ko shimfiɗar da suke kai domin ya rage nauyinsa a kan matar tasa, sai ya sanya cinyoyinsa a tsakanin nata, sai ya sanya azzakarinsa a cikin farjinta. Wannan kwanciya na da kyau sosai, sannan kuma tana baiwa ma'aurata damar yin shafe-shafe da gugar juna. Don haka ma'aurata ya kamata a kula da siffofin kwanciya. A nan za mu dakata, a cikin shiri na gaba za mu kawo muku wani salon kwanciyar da ake yi domin ƙarin ilimi ga ma'aurata da kuma samun danƙon soyayya tsakanin ma'auratan.